Ƙasar Faransa da waɗansu suke ba da fatawar ai ya halasta. Ni a fahimta ta, kyamar kayan Faransa, siyan shi, motocinsu da duk wani abinsu ibada ne, domin sun taɓa mana fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mafi alkhairi daga cikin al'ummar musulmi. Sannan ina gaya muku daman masu 'yan fina-finan Hausan nan shaidanu ne masu dakon shaidanci. An samu wata takadara da ake kiranta da suna Rahama Sadau, ta hau yanar gizo-gizo ta saki hotuna na tsirara na batsa, duk mun gani, wanda duk musulmin kirki in ya gani sai hankalinsa ya tashi in an ce masa 'yar musulmi ce. So yin wannan abun bai ba mu mamaki ba, daman can kwanaki ai ta taɓa yi, ta sa wani hoto mai jajayen kaya, na ce muku za ta ƙara, saboda al'amarin nasu akwai yahudanci a ciki. In ka kallo na al'amarin masu ababen tausayi ne, so ya ga abin kamar wata ƙungiya ce suka shiga wadda take tilasta su yi abin da ya saba wa addinin su. So koma dai menene, Allahu wallahu ta'ala alam. So ta ƙara yin wani hoto, bayan ta yi wani hoto, daga cikin masu bibiyar ta a yanar gizo-gizon an samu wani yayi comment, wa iyaz billah, da cewar ko annabin musulunci Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga hotonta sai ya yaba. Fa inna lillahi wa inna ilaihi. Allah, wanda ya wannan comment din, Allah ka tsine masa albarka.
Amin.
Allah ka la'ance shi.
Amin.
Allah ka lalata miyagun manufarsu.
Amin.
Ita kuma ya Ubangiji, wannan baiwa taka take cikin wannan hau da hallaka da bala'i, in za ta shiryu Allah ka shirya mana ita.
Amin.
In ba za ta shiryu ba, Allah ka lalata lamarinta, Allah ka wargatsa manufarta, Allah ka cire mata natsuwa a cikin zuciyarta.
Amin.
Idan za ta shiryu, ya Ubangiji, muna roƙonka da sunayen ka tsarkaka ka shirya mana ita.
Amin.
Idan turo ta aka yi ta yi irin waɗannan ababen da za su kawo firak a tsakanin musulmi har ta kai wa a ci mutuncin annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna roƙonka Ubangiji subhanahu wataala ka lalata manufofinta. Duk abin da take takama da shi, in lafiya ce Allah ka kwaci. Idan kuɗi ne Allah ka kwaci. Idan ƙarfin fawa da mulki ce, Ubangiji ka kwaci. Ya Ubangiji, duk wanda zai janyo abin da zai taɓa mutuncin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya taɓa mutuncin annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ka lalata wannan manufa din.
Amin.
Kuma da haka muke gaya muku, wallahi ku ƙaurace wa kallon fina-finan waɗannan mutanen. Babu alkhairi ko kaɗan a cikin su, sharri ne, su jakadun shedan ne. Yau da bata fito ta yi wannan batsala ba, da ba a fito aka ci mutuncin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunda ta fito ta yi batsala, ta yi abin da ya taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna kiran ki da babban murya, ki fito ki gaggauta tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ki fito ki gaggauta goge waɗannan hotuna da kika ɗora a yanar gizo-gizo wanda suka janyo cin mutunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tallahi in ba haka ba za ki yi muguwar nadama, za a ci gaba da tura miki baƙaƙen addu'o'i na la'anta wanda sai lamarin ki ya lalace sai kin kasa bacci. Wallahi za ka iya taɓa komai ka zauna lafiya, za ka iya taɓa kowa ka zauna lafiya, amma in ka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah ne da kanshi ya alƙawarin kare shi. Mu kuma musulmai haƙƙin mu ne mu nuna damuwar mu, mu nuna iya bakin ƙoƙarin mu gurin kare martaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba ke ba, duk wanda yake da wata mummunan manufa gurin yin wani abu da zai cutar da addini ya bakanta wa musulmai rai, Allah ka tarwatsa manufarsu.
Amin.
Kuma abin mamaki, galibin su waɗannan masu harkar fina-finan za a yi amfani da su gurin shigo mana da wani abu da zai taɓa addinin mu. Ba yadda za a yi dai, ba yadda za a yi a samu nasara gurin cutar da musulmai da musulunci sai an samu jakadun shaidan irin su waɗannan takadarar yarinyar. Ba dan ta ba da fage ba, da ba a taɓa wanda muke alfahari da shi ba, da ba a taɓa wanda Allah ya aiko shi ba, da ba a taɓa mafi alkhairin mutane ba, da ba a taɓa imamul mursalina ba, da ba a taɓa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shugaban manzannin duk duniya ba. To kaga ta jawo musulunci naƙasu, ta jawo musulunci aibu, ta jawo an taɓa mana fiyayyen halitta, ta janyo an taɓa wanda muka yi imani duk wanda ya bi shi ya shiryu, ta janyo an taɓa mutuncin duk wanda ya ƙi shi kuma ya ɓata. Allah subhanahu wa ta'ala cikin Qur'ani yake cewa qul, ka gaya musu, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ka gaya musu ya ma'aikin Allah, in kun kasance kuna son Allah ku bi ni. Idan kuka bi ni, Allah ya alƙawarin zai so ku kuma zai gafarta muku zunubanku. Qul ati'u Allah wa ati'ur rasul. Ka gaya musu ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Watan da wannan muka imani, duk wanda ya bi annabi ya shiryu, duk wanda ya sauka daga tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wulaƙanta. Wallahi kakan iya taba Allah ya ma gafara ya fi maka, amma in ka taba annabi shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka fuskanci ukuba da tashin hankali. Wannan yarinyar kin ci mutuncin musulmi, kin ci mutuncin mutanen arewacin ƙasar Najeriya da muka san su da tarbiyya da ladabi da biyayya. Kin ci mutuncin al'ada ta Hausa ma, kin ci mutuncin ta.
Ba wannan ya fi ɓata mana rai ba, ba ma faɗa akan al'ada ta yare, muna faɗa ne akan addinin musulunci. Kin janyo an taɓa mana fiyayyen halitta, kin janyo an ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an misalta shi da in ya ganki a matsayinki na wulakantacciya da kika wulaƙanta kanki, wai annabi zai yaba. Wannan abin ban haushi ne, abin ban takaici ne. Duk da haka ba za mu gushe ba, muna miki addu'a, in za ki shiryu Allah ka shirya ki, idan ba za ki shiryu ba kuma Ubangiji subhanahu wataala ya wulaƙanta ki, ya tozartar da ke, kamar da kika ɗarsasa mana bakin cikin an taɓa mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ke kika fara janyo a taɓa manzon Allah ba, an yi, amma bakin cikin mu ke musulma ce mai ikirarin musulunci, kila yar musulmi, jikan musulmi, ki fito ke abin da zai kawo batanci wa addini, kin yi asara. Kuma wallahi tallahi wannan mutanen suna yin wannan takadarancin da cin mutuncin ne da alakanta kallon su da ake yi. Duk mutumin da zai yi abin kalla a ƙi kalla, ko shakka babu gobe zai sake yin abin kallar ba. Duk wanda yake siyan kasa ɗin wannan yarinya, to ya bada gudunmawa gurin lalacewar tarbiyyanta da kuma kawo abin da ya janyo mana nakasu a cikin addinin musulunci. Don
Da sunan Allah mai yawan rahama mai jin ƙai, wannan makaranta ta Darul Arqam Islamiyya Hayin Ojo Sabon Garin Zaria tana farin cikin shaida wa al'ummar musulmi cewa a yanzu haka ta fara sayar da fam na ɓangaren makarantar kwana, wadda aka fi sani da bodin a taƙaice, domin samuwar ingantacciyar haddar Alƙur'ani mai girma, tare da ɓangarorin abin da ya shafi ilimin addinin musulunci da na zamani. Ga mai buƙatar kasancewa ɗansa a wannan makaranta, ana siyar da fam tun da kan ƙananan yara 'yan shekara 8 zuwa abin da ya sama, ɓangarori daban-daban na maza zuwa 'yan mata. Ga mai buƙatar kasancewar ɗansa ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta, ya tuntuɓi lambobin wayar da yake kallo a cikin akwatin tibin shi. Ilimi gishirin rayuwa, ilimi jagoran ɗan adam. Duk wanda ba shi da ilimi a ƙa'ida ya zama hoto ba da gani ba, in ji malamai.